Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya da ita ma kanta gwamnatin Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Kuma alhamdulillah, a yanzu haka muna tare da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, babban malami a kwalejin nan ta Sa'adatu Rimi kuma babban darakta a cibiyar nan ta wato FIDAC. Dokta, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu.
Sai kuma lauyan nan mai zaman kansa, Barista Umar Usman Danbaito. Barista, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To, masha Allah. To, mai sauraro, a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye akwai batutuwa da zamu kalla, amma kamar yadda aka saba jin mu, muna ɗauko batutuwa ne da suka shafi al'umma. To, a wannan karin zamu fara da batu na wai dokta, budget ƙungiya ce ne ko ban san me zan ce mata ba.
Eh, to ai in ka kalla sunan ba daidai ka faɗa ba, wannan budget ne kuma muna da budget.
To, budget sunanta.
Ita wannan cibiya ce mai zaman kanta da take bibiyar kasafin kuɗi a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka.
To, wato cibiya mai biya, na fahimta. To, ita wannan cibiya ta budget ita ce ta yi wata bankaɗa cewa kasafin kuɗin nan da ake ta tababa a kansa har ya kai tiriliyan 50 ya yi shalalleku ya tafi wannan ƙari. A daidai lokacin da ake wannan dambarwa ta kasafin kuɗi ya yi yawa har ana cewa ma sai an ciyo bashi domin cike gibi. Sai muka je ta wannan cibiya ta ce fa akwai cushe har yanzu fa ba a daina cushe a Najeriya ba. 'Yan majalisu sun ƙara yin wani cushe na adadin kuɗi masu tarin yawa. Dokta, dama mukan bibi abin da shafi kasafin kuɗi. Ban san ta ina zaka fara kan wannan badakala da aka bankaɗo.
Allahumma allimni minhu ma jahiltu wa zakirni minhu ma nasit. Wato daɗin da na ji daga kawo ita wannan mas'ala, ga masana shari'a a nan wajen. Abu na farko da nake son na soma mana magana a kansa shine shi duk inda ka ga ɗan majalisa a duniya gabaki ɗaya, kundin tsarin mulki na ƙasarka, musamman mu a Najeriya, ya faɗi constitutional responsibility ɗinka a matsayinka na ɗan majalisa. Duk inda ka ga ɗan majalisa akwai haƙoƙi uku da suka rataya a wuyanka. Na ɗaya daga ciki, ka yi dokoki. Na biyu daga ciki, wakilci. Ma'anar wakilci, representation, duk wani abu da zai zo cikin majalisa in zai cutar da al'ummarka, ka tashi ka yi magana. Haƙƙi na uku da ya rataya a wuyanka shine abin da ake cewa bibiya, bature yana cewa oversight responsibility naka. To a nan wajen abin da nake son na ja hankalinmu a kai, shi kasafin kuɗi to yana cikin abin da ya shafi doka. Saboda haka mutane da suke jin mu, mu sani cewa kundin tsarin mulkin Najeriya, in ka kalli sashe na 81, shine ya wajabta wa gwamna ko shugaban ƙasa cewa ka shirya kasafin kuɗi. Ɗaya kenan. Na biyu, ka ɗau wannan kasafin kuɗin ka je ka kai shi gaban majalisa. Na uku, menene hikimar da ta sa ake kai kasafin kuɗi gaban majalisa? Sai aka ce dan majalisa ta yi taza da tsifa, ta kalli kasafin kuɗin ta ga kuɗin da aka sa a nan ya yi kaɗan sai ta daɗa, kuɗin da aka sa a nan ya yi yawa sai su rage shi, har daga nan su dawo ma da kasafin kuɗin ka saka hannu ya zama doka, a soma aiwatar da shi, a bibiya abin da muke cewa monitoring and evaluation da abubuwa masu kama da haka. To a nan wajen, Malam Muzammil, karatun da nake son na fito mana da shi, ni har yanzu ga lauyoyi a zaune suna jina, har yanzu ni a wajena ban san wani abu wai shi budget padding ba, ban san wani abu wai shi insertion ba, domin kundin tsarin mulkin Najeriya da wacce doka da ake cewa Fiscal Responsibility Act ta shekara ta 2007 ta faɗi me yasa aka wajabta wa gwamna ko shugaban ƙasa ya kai kasafin kuɗi gaban majalisa, don su abin da ake cewa legislative scrutiny, su tsaya su taje su tsefe, in ma za su ƙara wasu ayyukan to doka ta ba su dama. Shi yasa a cikin ita wacce dokar sai aka ce a matsayinka na gwamna ko shugaban ƙasa, duk sanda majalisa ta gama aikin kasafin kuɗi sai ta da maka da shi. To abin da doka ta ce, idan kana da abin da bature yake cewa reservation, ma'ana bayan majalisa ta dawo maka da kasafin kuɗi sai kaga nan wajen an ƙara ayyuka guda 11,122, to abin da doka ta ce, kada ka saka hannu ka Fito da su ka mayar wa majalisa, ka gaya musu nan wajen da gyara, nan wajen da gyara. Sai dokar ta ce in ka saka hannu kada kai korafi, in ka saka hannu ya zama doka. So kawai abin da nake son na ce mana a nan wajen, waɗannan ayyukan da ake magana a kansu, mu ƙaddara cewa 'yan majalisu sun yi cushe. Kamar yadda na faɗa maka, ni a fuskanta ta a matsayina na ɗalibin ilimi, ko padding ko insertion, duk kalmar da ka ga dama kai amfani da ita, kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce a kai musu kasafin kuɗi su yi nazarinsa. A cikin yin nazarin nasa za su daɗa, za su rage, za su yi ƙare-ƙare. Kawai ni inda nake ganin baike da laifin 'yan majalisa, muna da wata doka guda ɗaya da muke cewa Medium Term Expenditure Framework. Ita wannan ko wannan kundin shine yake tanajin nawa ne adadin kuɗin da ƙasa za ta iya kashewa a shekara mai kamawa. To inda nake ganin baiken majalisa, kafin a kawo kasafin kuɗi ake kawo wannan MTEF ɗin. Shi MTEF ɗin nan yana sanar da majalisa cewa Najeriya a shekara ta 2025 ko me zami iya kashe tiriliyan 50. Amma 'yan majalisa, in kuka tashi sai ku yi ƙare-ƙaren kuɗaɗe, ya tashi daga tiriliyan 50 ya koma tiriliyan 60, tiriliyan 70, ba tare da kun yi tunanin wannan ayyukan da muka ƙaro da wayannan kuɗaɗen da muka ƙaro ta ina ne za a samo su ba. Ka gane me nake son na ce ko?
Kuɗin da za a yi.
Wannan shine baikensu na farko da nake gani, yadda suke shigo da ayyuka ba tare da sun kalli nawa doka ta ce za a iya kashewa ba, ba tare da sun yi tunanin waɗannan ayyukan daga ina kuɗin da za a aiwatar da su zai fito ba. Wannan baike na ɗaya kenan. Baike na biyu, kai ministan kasafin kuɗi da shugaban ƙasa da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ku kanku 'yan jarida, kakkamanta duk sanda shugaban ƙasa ko gwamna ya ka kasafin kuɗi gaban majalisa, majalisa tana shirya taron jin ra'ayin al'umma. Me yasa a sanda aka yi taron jin ra'ayin al'umma ba ku je kun ce mun gano har ita wannan cibiyar ta budget ɗin? Me yasa ba ku fito a budget public hearing da aka yi ba? Me yasa ba ku fito kun ce an ƙara ayyuka guda 11,122 ba? Bayan an gama ya zama doka da shugaban ƙasa ya assenting, ya sa hannu, minista ya tara ku 'yan jarida ya yi press briefing. Me yasa a wannan wajen ku 'yan jarida ba ku yi raising observation cewa ga waɗansu ayyuka an cusa su a cikin kasafin kuɗi ba? Shi yasa, Malam Muzammil, ni kalmata ta ƙarshe, mu sani kasafin kuɗin nan sunansa doka. Duk abin da aka ce ya zama doka, ba wani abu da wani ya isa ya akai. Saboda haka kawai yanzu issue na determination, ma'ana abin da ya kamata mu mai da hankali a kai, an yi ƙarin ayyuka 11,122, kuɗinsu ya kama tiriliyan 9 da biliyan 900. Kawai fa yanzu abin da ya kamata a ce mu al'ummar Najeriya, kai ɗan Kano Municipal ne, ni ɗan Gwale ne, kowace al'umma a Najeriya ku ɗauko kasafin kuɗin nan, ayyukan nan sama da guda 11,000, wanne da wanne aka ce za a yi a Gwale, wanne da wanne aka ce za a yi a Kano Municipal?
Amma dokta, ta yaya mutane za su bibiyo wannan abubuwan?
A'a, ai abu ne mai sauƙi. Yanzu nan in ka bani kasafin kuɗi, zan iya fitan maka da duk ayyukan da aka ce za a yi su a Gwale. Wai abin da nake son na ce, ba sun saka ayyukan ba, kuma an ce an ware kuɗin ko? To mu daina lamentation, mu daina koke-koke. Kawai abin da ya kamata kowace al'umma ta yi a Najeriya, ku nemo kasafin kuɗi, ku ga a cikin ayyukan nan guda 11,000 ɗoriya, wanne da wanne ne aka ce za a yi a Gwale, ga su mun fito da su. A wani ma'aikatan aka ce za a yi, ku je waɗannan ma'aikatan ku nemi a ba ku bayanai. Waɗannan ayyukan da aka sa za a yi su a ma'aikatar ilimi, me ake ciki, nawa ne kuɗin da aka ware? Ga lauyoyi nan, mu ne musu karambani. In ka ɗauki sashe na 1, na 2 na wacce doka ta Freedom na Information Act, ta ba wa duk ɗan Najeriya dama ya je ya nemi bayani a duk wata hukuma ta gwamnati, kuma dole a baka wannan bayanan a cikin kwana 7. In an gaza baka, to kowaye doka za ta yi aiki a kansa. So kawai ni saƙon da nake faɗa, dan Allah dan Annabi a daina magana wani wai padding wa. Kawai abin da yake gaban al'ummar Najeriya, mu ɗauko kasafin kuɗi, mu fito da ayyukan nan, mu bibiya, mu tabbatar da Cewa an aiwatar da su. 'Yan majalisu, haƙƙin da ya rataya a wuyansu, kamar yadda na faɗa cikin shimfiɗan nan, aikin ku guda uku ne: lawmaking, representation, oversight. Ku tashi tsaye, waɗannan ayyukan da kuka ƙara guda 11,122, ku tashi ku bibiya, ku tabbatar an yi su. Kowace al'umma, idan ba a yi aikin ba, ku je ku kai ƙorafi ga ICPC da makamantansu. So kawai a taƙaice, Malam Muzammil, ina ta faɗa, ni saƙona guda ɗaya ne: kundin tsarin mulkin Najeriya shi ya ce a kasafin kuɗi, shi ya ce a kai gaban majalisa. Hikimar kaiwa gaban majalisa, in akwai abin da ya fi faɗin, duk abin da suka ga dama su je su kawai. Kuskuren su, kada ku ƙara abin da ya gota abin da aka ce za a iya kashewa. Wannan shine babban kuskuren nasu. Kai kuma shugaban ƙasa, kamar yadda ni da kai da barista mun taɓa tattaunawa lokacin tsohon gwamnati, an kawo wa shugaban ƙasa Janar Muhammad Buhari kasafin kuɗi, ya ɗau biro ya sa hannu, kuma yana gama ce shi bai yadda da wannan kasafin kuɗin ba. In ƙasar da aka ci gaba ne, za a initiating din notice na impeachment, domin doka ta ce kada ka sa hannu in ka ga gyara, in ka sa hannu kada ka yi magana, in kai magana sunanka mai laifi. So kawai ni abin da nake faɗa, inda kurakurai a kasafin kuɗin nan, tunda ya kamata a fitar, amma yanzu an gama, an sa hannu, ya zama doka, an soma implementation. Kawai kowace al'umma ku bincika waɗannan ayyukan, wanne ne ya shafe mu, ya za a yi mu bibiya ai ayyukan nan, in mun ga rashawa da cin hanci, ya za a yi mu tuntuɓi hukumomin da abin ya race a wuyan.
Dokta, kafin na je ga barista, shirin ɗaurin ɓoye ba zai iya roƙa ka ba ka taimakawa masu sauran mu wajen abin da ake cewa budget tracking? Ai kuna yi. Wanda yake a gari ba kowa ne san hanyoyin da ake bi, amma dakta, kuna wannan abun. Zan so a ce ku bibiya karamar kuma Gwale ga aikinta, wannan ga, sai mutane su bibiya.
To kawai ni abin da zan ce maka a nan wajen, idan an samu lokaci ko in kuna so sati mai zuwa in mun zo, zan iya gaya wa al'umma ga yadda za ka bi ka shiga ga ayyukan da za a yi a Kano Municipal. In mun faɗa maka, in kana so, ga yadda za ka bi ga kuɗin, ka ga budget code ɗin. Kai idan kana son ka tura wa ɗan majalisar Kano Municipal saƙo akan wannan abin, to ga hanyar sa, ga nambar wayarsa da majalisa ba ya sa ba, majalisa ta sa, ta nan muke tura masa albashinsa. In bai ɗaga ba ko ya ce bai ga saƙo ba, to bai ga damar ya baku amsa ba. Amma ina ta faɗa, Malam Muzammil, wannan duk abin nan da ake yi wani salo ne na karkatar da hankalin al'ummar Najeriya. Tunda ya zama doka, to da Allah mu daina maganar cushe abin. Kawai saƙo na ina ta faɗa, Malam Muzammil, dan Allah dan Annabi, kowace al'umma ku tashi ku ga a waɗannan ayyukan guda 11,000 da wane ne, wanne ne za a yi a Kano Municipal, kun gano su, wane hukumomi ne, ku tafi wajen su, su ba ku bayanai, su faɗa muku nawa aka saki. Idan sun faɗa muku nawa ne aka saki, ku bibiya ku tabbatar da an yi aikin. Inda matsala wajen aiwatar da aikin, ku tafi wajen hukumar ICPC, ku je ku yi reporting, ku nemo ɗan majalisar naku ya zo ya bibiya ya tabbatar da cewa an saka aikin. Amma abu ya zama doka, kuma ku budget sai yanzu an fitar da first quarter report, ana nema a fitar da second quarter report, bacci kuke yi, aka wuce duk wayancan matakan ya zama doka, kuke bata lokaci. Shi yasa nake ta faɗa, kundin tsarin mulkin Najeriya, lauyoyi suna ji na, Fiscal Responsibility Act ɗin nan sun ba da bayanai daki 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 na duk wayannan matakan da na shimfiɗa su. Majalisa, legislative scrutiny, lauyoyi na ji na, taza da tsifa, ƙari, ragi, ko me za su yi. In sun yi kuskure, gwamna ko shugaban ƙasa, kada ka sa hannu, fitan musu da kurakuran, ka sake mai musu. Matuƙar ba kai ba, to kai ne babban mai laifi. Shi yasa ka ji har yanzu shugaban ƙasar Najeriya, tun da aka fidda maganan nan, bai ce komai ba, minista bai ce komai ba, kuma ba wanda ya isa ya ce wani abu. Ya zama doka. Tun da ya zama doka, kawai abin da ya rage mana monitoring ne and tracking, mu sa ido mu tabbatar an yi, mun amfana da wannan din. Wannan shine abin da zan ce maka.
Allah ya kyauta. To barista, ka ji bayanan da dokta ya kwaso. Ban sani ba, a bayanan da ya kana da taka fahimtar daban, shi ga yadda ya kalla, shi yana ganin ma faɗin nan da ake ta magana ba shi ma ya kamata ya magana ba, ai ya riga ya zama doka. Batu ake Na ita wannan cibiya ta BudgIT ta yi bankaɗa cewa an yi cushen ayyuka 11,000, amma dokta ya ce ai wannan doka ce tunda sun riga aikin su ne kuma ga adadin kuɗin. Ya ka kalli wannan yunkuri na wannan cibiya ta BudgIT?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato idan ka kalli shi budget padding da kuma tarihinsa a Najeriya, sanda 'yan Najeriya suka fara saninsa, a za ka ga wato wata hanya ce da su wakilan al'umma ake zargin sukan haɗa kai a tsakaninsu su sa ayyuka da a zahiri ayyukan da suka sa a cikin budget babu su a ƙasa.
Na.
Saboda haka amma a budget da kuɗin ayyukan waɗannan abubuwan, saboda haka kaga kenan sai wannan ya zame musu ribar ƙafa a dukiyar al'umma, ya zamanto wasu waɗanda suka ci suka ƙoshi, waɗanda Allah i ba su dama su wakilci al'umma, ya zamanto wannan shine su kuma hanyar amfanuwarsu ta hanyar ha'intar bayan Allah da sunan wannan budget padding. Wato ita physical abubuwan da i shafi abin da i shafi harkar budget, ka gane ko, zaka ga mafi yawa bill ne da ƙuduri mafi yawa, kuma a ƙa'ida executive ne suke yin sponsoring ɗinsa.
Ƙuduri kenan.
Shugaban ƙasa shi yake gabatar da wannan ƙuduri a gaban majalisa, a kawo wa 'yan majalisa su yi deliberation, kamar inda dakta ya faɗa, su yi taga da tsifa domin a tabbatar da cewa komai.
Suke bujiro da shi.
Ka san a mulkin demokuraɗiyya akwai abin da ake ce masa check and balances, cewa daga ɓangaren zartarwa aka turo da budget. To don a samu tabbacin cewa ɓangaren zartarwa wannan budget ɗin budget na gaskiya suka kawo, ka fuskanta ko, majalisa sai doka ta bata dama ta kalli wannan budget ɗin layi bayan layi, ta tabbata an yi wa al'umma adalci, ɓangaren zartarwa ba su yi aron gizo ba cewa a faɗi ayyuka na ƙarya da babu su, wanda niyyar sa waɗannan ayyukan na ƙarya shine, Haji Muzammil, ya za a yi a saci dukiyar al'umma. Kafin yanzu in ka kalli tarihin padding, Jibril Kofa, ɗan majalisa mai wakiltar Kiru da Bebeji, shi ya fara kawo maganar budget padding a Najeriya, cewa an yi budget padding ɗin nan, kuma shi ma an nemi a yi influencing ɗinsa ya shiga cikin wannan harkar. Ka fuskanta ko? A lokacin ana ganin sanda ya fara wannan ikirari a gwamnatin su Buhari ne, wacce al'umma tun a wancan lokacin ana kallon gwamnatin Buhari a matsayin tsarkakakkiyar gwamnati. Don in ban manta ba, a lokacin wannan allegation ɗin ya faru sometimes a 2016, shekara ɗaya bayan shigowar gwamnati. Amma daga ƙarshe a wannan kururuwa da Jibril Kofa'i, ba wanda ya sha wahala sai shi Jibril Kofa.
Sai shi kaɗai.
Ka gane ko? Amma duk wanda shi ma ya ce garabansa.
Har ya ce zai mai da kuɗinsa shi da
Amma duk waɗanda aka zarga sun saci dukiyar al'ummar nan, ruwa ta sha, an tafi da dukiya. Ka gane ko? Mai kwarmato shine isha wahala. Tunda a wannan lokacin Jibril Kofa dakatar da shi aka yi a matsayinsa na ɗan majalisa.
Wata 6.
Laifinsa ɗaya shine saboda ya ce duniya ta yi la'akari za a saci dukiyar 'yan Najeriya. Abu na biyu, scandal na biyu, abin kunya irin wannan shine budget ɗin shekara da ta wuce na 2024. Shugaban gamayyar ƙungiyar sanatocin jihar Arewa, Abdul Ningi, shi ma ya nuna su Senate President da yatsa cewa a lokacin, ka fuskanta ko, su ma ana zargin an yi padding, ka gane ko, wajen biliyan 53, shi ma kuɗin al'umma ba justification, an cuccusa su da zummar za a sata, wanda a lokacin yake cewa wannan ma shine the highest padding da aka taɓa yi a Najeriya, cushe a budget. Amma abin da ishafi Jibril Kofa shi ya faɗa wa Sanata Abdul Ningi. Ana ji ana gani aka dakatar da shi. Daga ƙarshe in ma satar dukiyar al'umma aka yi ko ma me aka yi mata, shi ma ruwa ya sha. To sai wannan karan, wannan shi ne kuma ba a taɓa samun lokaci kamar wannan ba da aka sami aiki ɗai-ɗai-ɗai-ɗai 11,000, ka gane, da 122, waɗanda in ka haɗa kuɗaɗen na waɗannan ayyukan da aka ƙirƙiro, wanda ba fa a wannan bill ɗin da ta fito daga ofis ɗin shugaban ƙasa ba, a'a, 'yan majalisa ne suka cuccusa ta, ka fuskanta ko?
Wai cushen ba doka ba ne tunda aikinsu ne?
To ai abin da yake faruwa, kamar yanzu in ka kalla a Abdul Ningi, magana da yake yi, duk ayyukan da aka zo aka yi faɗin ɗinsu, kamar yanzu al misali, kai ba ɗan municipal ba ne, a faɗin ɗin da aka yi sai aka ce za a yi titi mai girman kilomita, let's say, 500 a municipal. Kai ka san ina ne zai yi accommodating ɗin kilomita 500 a municipal?
Babu wani titi ƙwaya ɗaya da za a ce an same shi.
Kuma a ina ake aikin titin? Kawai a takardar budget za a faɗi titin, amma a ƙarshen ƙarshe za ka tarar an yi boca, an fitar da kuɗi, watakila ya canja aljihuna. Tunda kamar abin da Abdul Ningi yake faɗa, a wannan over biliyan 50 da yan kai, wani kuma magana ake ce a tiriliyan 3, ayyuka ne da ba su da gurbi. Ka je a ce kai da shugabannin da suka yi faɗin ɗin, ka sa musu bindiga a kaka ce ku je ku nuna wa 'yan Najeriya waɗannan ayyukan a ina da ina da ina za, babu gurbi. Ka fuskanta ko? To abubuwa ne za ka ga abubuwa da tolerating suke yi tun ana jin kunya al'umma. Yanzu an kai jallin da an daina jin kunya al'umma, an daina jin kunya Ubangiji ma akan wannan amana da Allah ya ɗora wa jagororin al'umma. Kuma abin da su jagororinmu za su abin nan, arzikin nan na Najeriya da kake gani ba a yi su dan wasu tsirarin mutane ba. Yan waɗannan trillions ɗin da ake cewa an ƙara, ka fuskanta ko? Yanzu ka je tiriliyan 6 ka zo ka sa ta a project na gaskiya a kowane state.
Ko ka ce wutar lantarki.
Wutar lantarki, harkar lafiya, tiriliyan 6.
Kaɗai. La hawla wala quwwata.
Ka gane ko? Kamar yanzu al misali, gwamnatin tarayya ta ce to shikenan, even zo ba ayyukanmu ba ne, bari mu zo mu tallafa harkar bawa mutane ruwan sha, bari mu kakkasa Najeriya zone zone. Ka fuskanta ko? Yanzu idan aka zo aka ajiye ma wannan tiriliyan kaza kaza ɗin nan da ake magana, matsalar ruwan sha da muke kuka da shi a irin jihohi su Kano da makamancin haka za ta zama tarihi. Ka fuskanta ko? To bai kamata a ce system din kawai saboda mutum yana occupying, yana zaune a wata kujera, a ƙyale shi kuma shi kenan sai yadda za a yi da dukiyar al'umma. Ka fuskanta? Kuma wannan lokaci ne da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi highlighting din cewa akwai lokaci da amana za ta zama kamar ganima. Waɗannan mutanen da kake gani, duk waɗanda aka zaɓe su su je su wakilci al'umma, ai wakilanmu ne, amana aka ba su. Ka fuskanta ko? Kuma wani sa'in zaka ga a duk cutar da ake yi wa talaka, to wakilanmu suna da rawa ba ƙanƙanuwa ba da za su daƙile ta. Ka fuskanta ko? Amma at the end of the day zaka ga in ba abu ne da zai amfanar da su ba, to duk wani abu da za a cuci talaka, za a cuci al'umma, za a kassara tattalin arzikin Najeriya, sai dai su ɗauke kai su kalli wani gefen.
Allah ya kyauta.
Malam Muzammil, Barista, wannan matsalar da muke tattaunawa yau, ko ita kaɗai muka samu muka ilmantar da al'umma suka gane, ba lalle ne duk sai mun shiga abin da muke tattaunawa ba.
Taliki za ka yi. Na.
Abin da nake son barista na ƙara mana haske akan wannan matsalar, don kada mutane da suke jin mu wani kai ya ce ko na karɓi kayan aiki ne Ka gane ai, ko na wannan abin da nake ta faɗa.
A wurin 'yan majalisa ba?
Malam Muzammil, kundin tsarin mulkin Najeriya, precisely sashe na 81, shi ya ce a yi kasafin kuɗi.
Na.
In ka koma ka ɗauki wannan doka ta Fiscal Responsibility Act, sai ta faɗi matakai daki-daki. In kai kasafin kuɗi, kai shi gaban majalisa. Me 'yan majalisa za ku yi taza da tsifa, ragi, ƙari da makamantansu. Ni abin da nake son na ce, in 'yan majalisa suka yi ƙarin ayyuka, matuƙar ayyukan da kuka ƙara ba su gota kuɗin da aka ce za a kashe ba, to madalla da wannan ƙarin. In 'yan majalisa suka yi cushe na ayyuka, kuma ayyukan nan aka zo aka aiwatar da su 100%, to madalla da wannan kishin na su 'yan majalisa. Amma ita kalma ta faɗin shine ka shigar da wani abu A mahallin da ba nasa ba. Amma in ka fuskanci bayanin da barista yake yi, an saka kuɗi za a yi titi, ba a yi titin ba, kuma sai muka dawo muka tarar an ɗeba wannan kuɗin. Ya sunan wannan abin? Sata. Sunan wannan abin karkatar da dukiya al'umma ba bisa ka'ida ba. Shi yasa ina ta sake faɗa kurakurai da inda matsalolin suke da inda gizo yake saƙa a duniya gaba ɗaya. Malam Muzammil, duk sanda za a yi kasafin kuɗi, shi fa kasafin kuɗi na al'umma ne, dan al'umma ake yi. A inda aka ci gaba a duniya, in an tashi yin kasafin kuɗi, al'umma ake ba wa dama, ku je ku fito da me da me da me kuke son a je a aiwatar muku. To a nan wajen ɗaya daga cikin abin da na kalla a matsayin faɗin shine ku wa'annan 'yan majalisun da sanatoci zama kuke ku sha shayi, ku ce a samun zan raba taki, a samun zan raba mashina, a samun zan raba jari. Kamata yayi tunda sunan ka wakili, ka koma wajen al'ummar da kake wakilta su zaƙulo ayyukan da suke ganin su ne damuwarsu. Saboda haka a wajena ɗaya daga cikin abin da za a kalla a matsayin faɗin shine gazawar 'yan majalisa su ba da dama ga al'ummar da abin ya shafe su su zaɓo ayyukan. Ɗaya kenan. Na biyu, ina da rahoto, in ta kama sati mai zuwa zan zo na karanta wasu abubuwan a nan koji. Za ka ga 'yan majalisa, ICPC ta fitar da rahoto, ta bayyana ba ma zargi ba, an yi establishing ɗin an samu wasunsu daga ciki wajen haɗin bakin abin da ake cewa inflation na contract. Wannan titin a biliyan 1 za a yi, sai ku ce a sa biliyan 3.
To.
Sai a yi amfani da wasu hanyoyi a sace kuɗin. In ka ce min wannan faɗin ne, na yadda. Abu na gaba, abu na gaba Ta kama.
Ita ICPC ta kama suna.
A nan Kano akwai sanata guda ɗaya da aka zo sai ga shi contractors ɗin ma sunansa ya bayyana a cikin shugabancin wannan kamfanin.
To Allah ya kai mu. Yan kwangilar.
Abin da nake son na ce a nan wajen, Eh, dan kwangila.
Kwangila.
Abin da nake son na ce a nan wajen shine yan majalisun nan suna amfani da ƙarfin mulki da suke da shi da waye su ma yanke waye zai yi kwangila. In ka ce min wannan mu kalle shi a matsayin faɗin, eh, faɗin ne. ICPC a cikin wannan rahoton nake ce maka ina da kwafin sa a ciki, ICPC ta faɗi cewa babbar hanyar da 'yan majalisa suke zaluntar al'ummar Najeriya, suke sace dukiyar al'ummar Najeriya, babbar hanyar da 'yan majalisa suka mai da ita kamar wani indararo na sace dukiyar Najeriya, suka ce constituency projects.
To fa, aikin mazaɓu.
Suka ce empowerment na ƙarya da na bogi da ake zuba su a cikin kasafin kuɗi. Wani abu da zan kalla a matsayin faɗin a cikin wancan rahoton, akwai ɗan majalisa a kudancin Najeriya, ka san me yasa a ciki? Motocin ɗaukan gawa da aka siyo motocin, ka san me yi? Sai ya kai su farfajiyar gidansa ya ajiye. In an maka mutuwa sai ka ba da wani abu za a baka dama kai amfani da wannan motocin.
Haya da yake.
Akwai ɗan majalisar da aka zo za a yi ginin, kana ji, wai bari ka ji, da aka zo za a yi ginin sai aka yi ginin a cikin filin da yake mallakinsa.
Dokta, na fi so dai a bar rahoton.
In ka ce wannan faɗin ne, na yadda faɗin ne. Akwai ɗan majalisa a jihar Kebbi ko Sokoto, titi ne za a yi, maimakon a ce titin an yi shi a kusa da al'umma, sai aka yi titin ya fi kusanci da gidan gonarsa maimakon kusancin wannan titin da al'umma. So Malam Muzammil, abin da nake faɗa, in ka ce min ire-iren waɗannan kurakuran su kuke nufi da faɗin, na yadda. Sannan wani abu da za ka kalla a matsayin faɗin, kamar yadda ICPC ta rawaito, ga ma'aikata sai aka ce a cikin kasafin kuɗi muna da abin da muke cewa budget envelope. Sai na ce, Malam Muzammil, wannan shekarar iya kuɗin da ma'aikata ka za ta kashe kai ya wuce biliyan 2. In 'yan majalisa suka tashi sai an tuyo maka biliyan 10. Kaga an saka kuɗin da ya gota abin da doka ta ce a baka dama ka kashe. In ka ce min wannan abin mu kalle shi a matsayin faɗin, za mu kalle shi. Abu na ƙarshe, duk in ka kalli wani abin tashin hankalin wa'annan ayyukan guda 11,121, ka koma ka kalli rahoton, an ba su suna wai constituency project. To.
To shi constituency project haramtaccen abu ne tun daga muƙaddima na kundin tsarin mulkin Najeriya har zuwa ƙarshe, babu inda wannan kalmar ta fito. Najeriya ba a da wata doka guda ɗaya har yanzu a Najeriya, ba a yi wata doka da ta halatta ta faɗi yadda za a aiwatar da ayyukan mazaɓu. A iya abin da na sani, majalisar da ta gaba da ta tara ko ta takwas in ban manta ba, akwai wata sanata, ina jin ba zan iya tuna sunanta ba, ta kai ƙuduri, an yi karatu na ɗaya, an yi na biyu, amma har yanzu babu doka a Najeriya. Saboda haka barista, ni abin da nake ta faɗa ba kariya nake ba wa su wa'annan 'yan majalisun ba, kawai ni adalcin da nake ta faɗa, mi guda ɗaya, 'yan majalisa shigo da ayyuka, matuƙar kasafin kuɗin ta bature zai accommodating ɗinsu, bai gota kuɗin da za a kashe ba, madalla fa ni'ima. Matuƙar in an shigo da ayyukan za a aiwatar da su. Amma in irin yadda barista ya faɗa, kun ce za a yi titi ba a yi ba, kuma an ɗeba kuɗin, wannan sata ce ma, ba faɗin ba ne ba. Saboda haka ina ta faɗa, Malam Muzammil, dan Allah dan Annabi, al'ummar Najeriya mu mai da hankalin mu kan abu guda ɗaya. Menene wannan abin? Bibiyar aiwatar da wannan ayyukan guda 11,120 sun zama doka. Tun da doka ce, babu fa yadda za mu bibiya, mu nemi hukumomi da ma'aikatan da aka ce an saka kuɗaɗen, ku ba mu mu ga nawa ne daga fara aiwatar da kasafin kuɗin, nawa aka saka. In sun hana ku, doka ta ce a tafi kotu, kotu ta tursasa su, dole su ba da wa'annan bayanan. An ba ku bayanan, in an aiwatar da ayyukan ba ni'ima, in ba a aiwatar ba to ga hukumomin da haƙƙi ya rataya a wuyansu wajen yin wannan abu.
Allah ya kyauta, Dokta, mun ci lokaci.
Kuma abu na ƙarshe, ina ta faɗa, sakacinmu da muke yi mu kuma al'ummar Najeriya, kuna zaune har a gama kasafin kuɗi, har a kai majalisa, har ya zama doka, har a so mu aiwatarwa da wajen wata 5, wai sai yanzu ne za a ce an gano wannan abin. Anya su kansu budget ɗin ba za a yi zargin cewa kuma so ake yi a amfani da ku? Kamata da suka yi wannan binciken su ce al'ummar Najeriya ku tashi ku bibiyi waɗannan ayyukan.
Allah ya kyauta. Yanzu dai dokta, mako mai kama muna mun ka bashin abu guda biyu.
Wannan shine Na'am.
Na farko, yadda za a bibiyi waɗannan ayyuka na mazaɓu.
Gaskiya ne.
Na biyu, rahoton ICPC.
Amma kamata ya ku biya kuɗin consultancy.
To ga jama'a, aikin Allah kake yi.
Ga lauyoyi a Ba na consultancy ba.
Barista, aikin Allah ai baya karewa. Barista, ga bayan da dokta ya, amma akwai tambayar da nake so zama akan wannan. Akwai wani abu da ake sake tuhumar ita majalisar. Za ga an yi kasafin kuɗi, an fidda kuɗi na wannan shekarar.
Sosai.
Sai kaga kuɗin ba a gama cinye kuɗin, sai wata shekarar ta zo sai a sake fidda kuɗi wasu ayyukan irinsu, sai kasafin kuɗi ya haɗu na shekara 2, amma duk akan ayyuka ɗaya.
To ai idan ka fuskanta, duk waɗannan abubuwan yana daga cikin abubuwan da ake gani na hankoran sace dukiyar al'umma. In baka manta ba, a gwamnatin Obasanjo akwai ministocinsa da ikama da wannan zargin. In baka manta ba, a gwamnatin Malam Umaru Yar'Adua, farkon dawowar gwamnatin, akwai ministan lafiya da aka zarge ta da ita ma cewa shekara ta ƙare, wanda ya kamata, ka gane ko, a yi remitting ɗin ragowar kuɗaɗe da ba a yi amfani da su a bajet ɗin shekara da ta gabata zuwa federation account, babban account ɗin gwamnatin tarayya. Kowa bai ba, sai ike ganin cewa wata ragowar ganima ce, bari ya barta a ma'aikatarsa. Ka fuskanta ko? To za ka ga a wancan lokacin, lokacin da Obasanjo aka kafa EFCC, farko farkon fara aikinta, za ka ga akwai ministocinsa, zan iya tuna akwai su Mamman Shata, ba Shata mawaki ba, da wasu daga cikin ministocin da aka kama su aka zarge su da badakala da dukiyar al'umma. Ban san menene i kasance a ƙarshe fate ɗinsu ba, wanda kuma a gwamnatin Malam Umar Yar'Adua similar incidents ya ƙara presenting ɗin kansa cewa ga wasu nan sun yi almundahana da dukiyar al'umma. To saboda haka bai kamata yanzu kuma gwamnatocin baya sun tsaya kai da fata yaƙar wannan cewa to ai budget ya ƙare, abinda i raguwa a mai da shi lalitan gwamnati.
Haka ya kamata a ƙa'ida.
Haka ya kamata. To mutum na iyayensa ne dukiyar?
Barista.
Ai dukiyar al'umma ce.
Wato barista, wani abu ɗaya da Zan ƙara wannan tambayar da kai cewa aikin wancan shekara sai gashi an da shi. In Allah da in mun zo sati mai zuwa, ICPC a cikin wancan rahoton zan karanta ma, za ka ji ga aikin da aka yi a wata shekara, aka ɗauko shi daidai wa daida da kuɗin da code ɗin da komai, aka maimaita shi.
Wannan shekara.
Wata shekarar shi ɗin dai kuɗin daidai wa daida aka ɗauko shi, aka sake maimaita shi. Sannan abu na biyu, shi kasafin kuɗi ko matsalar kasafin kuɗi faɗi ne da ita, abu ne mai yawan gaske. Akwai wata tambaya da mutane suke yawan yi, wai yanzu mu ƙaddara cewa kasafin kuɗin wannan shekarar ya zo ƙarshe kuma ba a yi sabon kasafin kuɗi ba. To tambayar shine, ya halatta gwamna ko shugaban ƙasa ya ci gaba da kashe kuɗi idan babu kasafin kuɗi? Sai kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada amsa. Abinda constitution ya faɗa shine duk sanda kasafin kuɗin da kake amfani da shi wa'adinsa ya ƙare, sabuwar majalisa ba da gama aiki a kansa ba, sai kundin tsarin mulkin Najeriya ce kai shugaban ƙasa ko gwamna ka dakatar da manya-manyan ayyuka. Amma biyan albashi da gudanar da gwamnati ayyukanta na yau da kullum, an baka dama ka ci gaba da kashe kuɗi har tsawon wata 6 ko har tsawon sanda majalisa ta kammala aikin. Saboda kamar yadda barista ya faɗa, matuƙar wa'adi na kasafin kuɗi ya zo ƙarshe, duk wani kuɗi da ya yi rara to za a mai da shi asusun gwamnati ne. Kuma ka sani cewa abin da doka ta yi tanaji, wajibi ne idan yanzu mu ƙaddara 2024 ta zo ƙarshe yau, to abin da doka ta bayar shine wajibi sabuwar shekarar da za a shiga cikin wata 2 na farkonta, to wajibi ne ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare ka kawo cikakken rahoton yadda aka kammala aiwatar da kasafin kuɗin shekarar da ya gabata. A nan ne wannan budget report ɗin za ka faɗa mana cewa ma'aikata kaza da aka zuba mata kuɗi kaza ga iya abin da ta samu ta iya kashewa.
Allah ya kyauta.
Abin da nake ta faɗa, Malam Muzammil, matsalar Najeriya ba fa dokoki ba ne ba. Allah ya mana ni'ima, muna da tarin kai. Wallahi ko Amerika akwai dokokin da in ka ɗauke su ba su da su. Yanzu ka ɗauki hukumomin yaƙi da rashawa da cin hanci, kai kake da ICPC, kai kake da EFCC, kai kake da NFIU, kai kake da kaza. Da matsalar Najeriya ba dokoki ba ne ba, kin biyayya ga dokoki.
Allah ya kyauta, Dakta.
Wannan matsalar ta kasafin kuɗin nan, doka fa cewa ta yi in an zo yin kasafin kuɗi sai aka ce a samar da abin da ake cewa citizens input. Al'umma za a ba wa dama su ce muna son ai wannan, ai wannan, ai wannan, ai wannan. Kaga da mu aka ba wa dama, to ku 'yan majalisu me ya ku shigo da ayyuka har 11,000 da ɗoriya? Wannan shine
To Allah ya kyauta. Barista, ka kwaso wasu bayanai. A taƙaice a bayanan da kake kenan, idan aiki ya shiga wannan, kaji bayanan da shi dokta ya kunno cewa haramun ne ma shi shugaban kasa ga tsarin da aka ɗora cewa ba zai wuce wannan kasafin kuɗin ba. To amma su 'yan majalisar kamar ba sa la'akari da irin wannan batutu.
To ai ka gane ko shi
Yana zama mai dokar bacci ta Bahaushe, yana bigewa da bacci.
Yes, kaga shi aikin ɗan majalisa a duk duniya shine check and balances. Ka gane, ilo sannan Yi doka.
Yi doka.
Sannan dama shi amfanin waɗannan murahu guda uku a gwamnati, judiciary, legislators da kuma ɓangaren executive. Duk wanda zai ratse a cikinsu ake ƙoƙarin ɗaya ɓangaren ya dawo da shi kan saiti. Idan ɓangaren zartarwa ya ɗau hanyar da ike ba daidai ba, aikin legislators ne su dawo da su kan hanya. Idan legislators su ma suka ɗauki hanyar da ba daidai ba, 'yan majalisa, ka gane ko, to haƙƙi ne na ɓangaren zartarwa i dawo da su aiki. Idan abu iki daidaito, to kowanne daga cikinsu yana da dama da zai je gaban kotu. Ita kuma kotu ita take da wuƙa da nama wajen tantance menene gaskiya, menene ba gaskiya ba.
Amma barista, ga yadda ake zargin 'yan majalisun nan suna cin karansu ba babbaka.
To amma ita To ai wato Kaga
Tun daga shugabannin har ƙasa cikin su. Dubi kes da batun Natasha, duk in ka riƙa ɗaukan batu wane ya kaza wane, sai ga majalisa in mutum ya shiga majalisa ya zama shugaba kawai ya ci dubu sai ce.
To saboda haka ka fuskanta ko al'umma ne ya kamata su yi wa kansu wannan maganin abubuwan. Na gaya maka, shi talaka a kan tsarin mulkin demokuraɗiyya ba wanda doka ta ba wa dama ya kawo gyara ya yi maganin barna kamar talaka. Sai dai in talaka ya zaɓi ya zama daƙiƙi, ka fuskanta ko, ya zaɓi ya je.
Jefa kansa a cikin tukunya.
To ana zargin shi talakan nan an masa da baibayi da talauci, talauci da jahilci.
Ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne ba.
To.
Yanzu idan ka kalla a United States of America, duk abin da gwamnatin America take yi saboda masa'uliyar talaka ne. Dalili, duk ƙasashen Turai nan da kake gani, me isa? Talaka ya san kansa. Yau idan ka ratse ka kiwa al'umma abin da idace, ka fuskanta ko, za su sake ka a akwatin zaɓe. Amma talaka yanzu saboda bakar soyayya, ka gane ko, saboda wani sa'in jahilci, wani sa'in saboda rashin sanin ciwon kai, ka fuskanta ko, ya yadda wanda ya fito ko daga yankinsa ko kuma wani mutum da kake kyautata wa zato, wanda yau da gobe ta tabbatar ma wannan zaton da kake yi kyautata ma zato kai, amma ba mutumin kirki ba ne. Amma talaka ya yadda gobe ya bashi dama, jibi ya ƙara bashi dama, ka fuskanta ko. Idan ka kalla, talaka ya taɓa nuna ƙwanjin fawarsa. Yanzu ka ɗauki misalin a jihar Kano a 1983, talakawan Kano su suka ce ba su yadda gwamnati mai ci ta dawo ba, su suka canja. Shekara 20 after 2003, talakawa a Kano sun ƙara maimaitawa cewa ba su yadda gwamnati mai ci ta dawo ta yi tazarci ba, ka fuskanta ko. A 2015 talakan Najeriya ya nuna cewa, ka fuskanta ko, bai yadda gwamnatin tarayya, for the first time aka yi defeating ɗin gwamnatin tarayya.
Ko a Kano 11
To talaka da zai ɗauki wannan gabarar cewa duk wanda izo izalunce mu, wala ɗan majalisa, wala sanata, wala gwamna, wala shugaban ƙasa, ya ci taliyar ƙarshe a siyasa.
Amma barista, a nan kuke faɗa da gangan aka jefa mutane talauci.
Bari in gaya maka. A'a, bari in gaya. Saboda ni a fahimta ta, duk kuɗin da aka kawo yana da alaka ta kudda kudda dukiyar al'umma. Dukiyar al'umma ce aka sata, aka tara, ranar zaɓe aka fito da ita. Bari in gaya maka.
Na'am.
In ka kalli tarihi, lokacin da mutanen Makka suka zo za su wuce ta Madina, abin da ya haddasa yaƙin Badar, dukiyar mutanen Makka ne.
Na'am.
Amma su mutanen Makka, duk muminai da suka yi hijira suka dawo Madina, sun bar kantunansu, sun bar gonakinsu, sun bar gidajensu, sun bar duk wani abu na mu'amalar dukiyarsu. Waɗannan masu dukiyar da za ta wuce, duk su suka gaje wannan abun, su suka yi rubuta ciki akan dukiyar. Saboda haka addini ya ga cewa ga opportunity, talaka wannan da aka sace muku dukiya, dukiyar waɗannan barayin da suka saci dukiyar ku za ta wuce ta gaban ku, ku je ku tare dukiyar. Wannan shine. Yanzu wani ya je ya zama sanata, ka gane, duk shingen da shari'a ta gindaya cewa azzalimi kaza da kaza da kaza bai cancanta a zaɓe shi ba, to shi ya bi ta hanyar da shari'a ba ta yarda da ita ba, ya kewaye, an zaɓe shi ya zama. Sai Allah ya kawo shi, buƙatar sai ya ƙara zuwa gaban talakawa idan kusa su ƙara zaɓensa ta zo. Dukiyar constituency project da ake zargin ya handame ya zuba aljihunsa, ko kuma federal government ta fitar a yi titi, a yi makarantu, a yi abubuwa, ya je ya yi dodorudo da kamfaninsa, maimakon a ɗauko ɗan kwangila, a'a, nasa kamfanin. Kaga ai corruption ne, dukiyar al'umma aka sata. To sai gashi yanzu ya fito neman ƙuri'a. Wannan duk taliyar da zai fito i bayar, ai ni a fahimta ta dukiyar al'umma ce. Allah in matso ta. To talaka, in kana da tunani, duk wanda ya fito da dukiya, ni ina tunanin tana da alaka ta kudda kudda dukiyar Najeriya.
Da dukiyar al'umma. Tunda a can aka karɓo, a can aka je.
Ka gane ko? Saboda haka a raban kama in hisabi za a yi, to baka karɓi komai ba dan an ba kai. Wallahi in trailer shinkafa aka zo aka ajiye wa talakawan Najeriya, wallahi ba su karɓi raban su ba. A inda Allah iwa Najeriya arziki, ka san akwai bambanci tsakanin waɗannan 'yan dabar daji da kuma 'yan dabar da suke zaune a manya-manyan ofisoshi, waɗanda suke kwamitin ɗin banditiri, ka gane, satar dukiyar al'umma. Su kawai bambancinsu da 'yan fashin daji, ba a daji suke ba. Bambancinsu da 'yan fashin daji, ba da bindiga suke sata ba, da biro da takarda suke sata, da kuma goyon bayan system ɗin da iɗoru akan cin hanci da rashawa da zalunta al'umma. To saboda haka ku talakawa, ka gane, the ball is in your court. Ku kuke da wuka, ku kuke da nama.
Dama tana hannu.
In kuka ga dama cewa ku yi ta bawa azzalumai da barayi, ka gane, da marasa imani suna da dubniya a kanku, to talaka zai tabbata a cikin bakin talauci, zai tabbata a cikin kaka na kayi, zai tabbata a cikin kaico da wayo Allah. Kana ji kana gani, azzalumi zai sace dukiyarku, ya bar makarantun 'ya'yanku a riɓe, ya bar asibitocinku ba kayan aiki, iba ku tabbata a cikin kuncin rashin wutar lantarki, ku tabbata a cikin kuncin rashin ruwan sha, ku tabbata a cikin kuncin fatara da yunwa, ku tabbata a cikin halin a dinga haɗa kai da manya-manyan bankuna na ƙasashe da suka ci gaba, suna cewa abu tsari kaza da zai jefa rayuwar talaka a cikin kunci.
Allah ya kyauta.
Saboda haka an taɓa canja lokacin Jonathan, an canja a Kano lokacin Rimi, an canja a lokacin Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau, an canja a lokacin Malam Ibrahim Shekarau da Kwankwaso, ka gane? Kuma that is democracy for you. It is a government of the people for the people, according to kamar inda Abraham Lincoln ya ce al'umma su suke da wuƙa da nama.
Komai kawai ta mutane. Allah
To saboda haka al'umma su za su yi wa kansu fighting. Ni ba kowa nake yi wa campaign ba, amma kai tsakaninka da Allah talaka sai ka tsaya ka ga wa na taba jarrabawa izalunce ni.
Allah ya kyauta. To Allah ya kyauta.
Annabi ya ce ba a cizon mumini, duk mumini mai hankali ba zai bari a cije shi a rami ɗaya so biyu ba.
Allah ya kyauta.
Talaka shi yake da dama.
Wato ni
Shi ne da
Ba nasu akwai tambayar da zan yi ne makarkare da ta.
Kafin ka yi tambayar, barista, sai sanata ko ɗan majalisa ya ɗauki taliya ko atamfa ko ma menene sai ya ɗauka ya baka ka zaɓe shi. To tambaya ta farko, ya sunan wannan abin? Ka ce vote buying.
Vote buying, siyan ƙuri'a.
Me dokar zaɓe ta faɗa a kai? A ci tararsa, a ɗaure shi, shi sanatan. Ka gane me nake faɗa ko?
To an taɓa yin hakan?
Bari ka wai ina faɗa maka, ka gane ko? Sannan kamar yadda barista ya faɗa, ita wannan atamfar ko taliya ko ma menene, shago ya buɗe a kasuwa. Yanzu sanda duk barista yake ta wannan ɗin, wannan tiriliyan 6 da biliyan 900 da yan kai na ɗauka, nake ta ƙoƙarin na ga ko zan iya gaggawa na fito mana da wannan, amma in kai kirdado, shine conservative estimate ko, zaka ga kowane sanata an ware mai sama da biliyan 2 a wannan ayyukan.
Kai. Kai.
Eh, kai kotun ɗina anywhere, kowane ɗan majalisa an ware masa sama da biliyan 1 a cikin wannan ɗin. Kai kuma ka san a wannan kuɗaɗen aƙalla idan mutum ko a cika ɗan construction ya fito, to sai ya tashi da wajen kaso 20 ko kaso 30.
Allah ya kyauta.
Kuma duk fa ba wani abu za a yi ba fa. Ana ta adashin yadda za a zo a shiga harkar zaɓe.
Zaɓen Dokta.
Saboda haka maganar taliya, sai ka tambayi kanka ya sunan abin? Vote buying. Me dokar zaɓe ta ce?
Siyan ƙuri'a shi ne vote buying.
Siyan ƙuri'a, ya sunan wanda ya so siyan ƙuri'a ka? Ɗan ta'addan ƙuri'a sunansa.
Ta'adda. Duk wanda ya kawo wannan abun ɗan ta'adda ne.
Dan ta'addan ƙuri'a sunansa, kuma doka ce ta faɗi cewa a ci tararsa ko a ɗaure shi ko a haɗa mai duk guda biyun. Kai kuma da aka kawo maka ka ci wannan, barista ya yi magana akan nan ba sai na
Allah ya Ai dan ai maganin su ne. Dokta, a gurguje zan ba ku minti 2 ne saboda yanayin lokaci. Akwai wani batu da ya ja hankalin mutane. An yi hira da babban ɗan kasuwan nan, Alhaji Aliko Dangote. A hirar da aka yi da shi, ka san yanayin rayuwa ya sauya, musamman ta fuskar abin da shafi gine-gine, harkar siminti nake magana. Dangote sai yake cewa siminti fa yanzu ya kai ₦10,000 har da wani abu a wasu guraren. To wannan siminti sai yake faɗa a duk ₦1 ta siminti da aka sayar, wannan naira ɗin idan ka raba ta, sai ce kwabo 60, 60 ne ko 51, 51 na gwamnatin tarayya ne ba. Wanda hakan ke nuna cewa idan aka sayar da siminti ₦10,000, kusan 6,000 fa ta gwamnati. Dokta, wannan abu yana da tayar da hankali.
To kana ji, nan wajen abu biyu za ka kalla. Na farko, wannan dalilin ne ya sa gwamnatin suka bar su Alhaji Aliko Dangoten su kuma suke cin karansu ba babbaka.
Su kaɗai.
A ilimin tattalin arzikin ƙasa muna da abin da muke cewa monopoly. Ka ga wani ɗan kasuwa guda ɗaya ya mamaye komai, ya hana kowa ya shigo ya wannan kasuwancin.
Shi kaɗai.
Kuma wannan abin da yake nuna maka, yana nuna maka cewa wannan dalilin ne ya sa gwamnati baki isa ki kalli Alhaji Aliko Dangote ki ce rage farashin kayanka ba. Wannan dalilin yana nuna mana cewa ga ɗaya daga cikin dalilan da ya sa kake siyan siminti da tsada. Wannan dalili ne da yake ƙara tabbatar maka da cewa ga wani dalili da ya sa masu zuba hannun jari ko 'yan Najeriya da suke son su mallaki kamfanonuwa da masana'antu ba sa iya mallaka saboda tsada ta gudanarwa da tafikar da kamfanonuwa da masana'antu irin waɗannan. Sannan wannan abin wani karatu da yake cikinsa, ana fa son a ƙara nuna maka cewa wai da ake ce maka Najeriya wai ba kuɗaɗe, gwamnati ba ta da hanyoyin samun kuɗaɗe. Wannan bayanin da Alhaji Aliko Dangote fa yana faɗa muku fa cewa ne ku al'ummar Najeriya ku sani fa hira teburin mai shayi gwamnati take maka. Yana faɗa mana cewa ku sani cewa gwamnatin Tarayyar Najeriya da jihohi a Najeriya suna da hanyoyi da suke samun kuɗaɗe fiye da hankali. Zan iya tunawa sanda aka yi wannan zanga-zanga ta End Bad Governance, ina cikin waɗanda Al Jazeera suka zo suka tattauna da su. Abin da na faɗa a wannan wajen, na ce inda gwamnatin Najeriya da gaske take, wannan shugaban ƙasar tamu Allah ya masa wata ni'ima guda ɗaya da bai sauran shugabanni ba. Mecece ni'imar da Allah ya masa? Matsalar shugaban ƙasar Najeriya da Najeriya a yanzu ba arziki ba ne ba. A'a, yadda kawai za ka yi tasrifi da arzikin ka kawo wa 'yan Najeriya sauƙi. Ba na manta har ɗan jarida yake cewa ya za ka faɗi wannan kalmar, sai na ce to da Allah ɗauki a iya zuwansa, iya bashi da gwamnatinsa ta ciyo na sama da tiriliyan 42, iya wannan kuɗin ya isa a ce ka kawo walwala da jin daɗi. Ka ɗauki iya kuɗin tallafin man fetur da aka ce an janye shi, wannan kuɗaɗen Suna ina?
Suna ina?
Ina ake amfani da su? Saboda haka kawai a taƙaice wannan jawabin da Alhaji Aliko Dangote ya fito da shi abubuwa ne masu harshen damo, saƙonni ne iri-iri a ciki. Na farko, ina ƙara jaddada muku babu yadda za a yi farashin siminti na ya karye. Me yasa? Ga inda wani kaso yake tambaya yake tafiya. Na biyu, wannan ne yasa dole gwamnati ta bar su ci gaba da cin karansu ba babbaka. Na uku, wannan abun ne yasa gwamnati baka taba jin ta fito ta ce da Allah muna roƙon Alhaji Aliko Dangote ya rage kuɗin simintinsa.
Karuwar lahi ma NNPC cewa ita za ta faɗi farashin da za a saida.
Ka gane ai, wannan ne yasa ga 'yan Najeriya da suke da arziki daidai gwargwado suna son su shigo harka, amma ba za su iya shigowa ba saboda tsada wajen gudanarwa.
Da mai in ka kwatanta shi da irin
Kuma na faɗa saƙo fa na ƙarshe, darasin da Alhaji Aliko Dangote ke son fito da shi, al'ummar Najeriya ku fa sani fa da gwamnatin ku take ce muku wai ba ta da kuɗaɗe na kuɗaɗen shiga, ba haka ba ne ba. Ga ɗaya daga ciki a jikina ni kaɗai, Alhaji Aliko Dangote duk buhun siminti guda ɗaya, kun ji abin da yake tafiya lalitar gwamnatin ku. Saboda haka ku tashi tsaye ku bibiya, ku ce a fito a riƙa muku bayanai daki-daki, nawa ne kuɗaɗen da gwamnati kike samu a iya wajen Alhaji Aliko Dangote, abuwa da makamantansu.
Allah ya kyauta. Ba barista, kafin ka ce da zan ma wata shimfiɗa. Shekara ɗaya da ta wuce mun yi wani rahoto, Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu a wannan lokacin, Allah ya saka masa da alheri, ya yi wani yunkuri ko ba kuma ya yi, ya je ya ga shugaban ƙasa a sahale masa siminti ya koma 3,500. Yana ta ƙoƙari, ya ta ƙoƙari, kuma sai muka ji magana mut ta mutu. Bayan wannan abin ya faru sai siminti ya ta hawa 6,000, 7,000, 8, 9, yau gashi siminti yana 10,000. Kuma kowanne wala Allah shi Abdulsamad Isyaku Rabiu ya yi iya nasa ƙoƙarin, wala Allah ta wani ɓangaren an datse shi. Yau kuma ga abin da Alhaji Aliko Dangote yake faɗa cewa yau siminti in ya sayar da siminti naira 10,000, 6,000 gwamnati yake ba.
To bari in ƙara ma na abu, akwai maganar da shi Alhaji Abdulsamad dai ya ƙara yi cewa duk wanda ya ɓoye kayan abinci to yi guzurin tanadin ƙirga faɗuwa, saboda za su karya kayan abinci a Najeriya. Amma ba da daɗe da wannan magana ba sai kuma wata magana ta ƙara bullowa cewa duk abin da ake producing ɗinsa a Najeriya za a hana shigo da shi. Kaga wannan abubuwan har da shinkafa. Ka fuskanta ko? To ta wani gefen sai ka ce to ko wani yunkuri ne na kassara wancan effort ɗin na karya shi waɗannan kayan abinci. Wato akwai wata dabba da Bahaushe ike alakanta duk wani mutum mai handuma da baba kere, ka fuskanta ko? Ita ce babba da jaka. Wanda ita wannan babba da jaka duk abin da ta samu raruma take yi ta kai aljihunta. To amma mu inda babba da jaka ta bambanta da yadda ake tuka al'amura a Najeriya, ita duk masifa da ta taso wannan cikin nata wanda shine jakar, ‘'ya'yanta take ƙoƙari ta zuba ta gudu da su. Ka fuskanta ko? To amma bai kamata a ce masu jagoranta al'amuran al'umma su zama shegiyar uwa da ƙoƙari suke yi kullum su kasara ‘'ya'yansu. Ai hali ne irin na babba da jaka, amma na ƙoƙarin wannan insatiable gluttony, haɗamar da ba a iya gamsar da ita. Ina imani a ce al misali a siminti guda ɗaya, a ce ita federal government ita za ta ci ribar a duk naira 100 suna da kobo 52.
kaso 60
Haka yana gaya ma duk Miliyan 10, ka gane, suna da miliyan 5 da dubu ɗari biyu.
To.
Shine lissafin. Ka fuskanta ko?
Na fahimta.
Shi Alhaji Aliko Dangote, idan ka kalla, abin da ike magana, yana ba da labari ne a amfanin investment, a kafa hannun jari.
Rabawa dai ake kawai.
A sun je taro ne jihar Taraba yadda za a yi a haɓaka economy da abubuwa. Sai ike ba da misali cewa kamar yanzu a United States of America, America ba ta da oil block ko da guda ɗaya.
Me oil block?
Shine rijiyoyin man fetur. Tare da cewa America tana daga cikin ƙasashen da yanzu suka fi kowa arzikin mai da fita da mai daga ƙasarsu, amma oil block na gwamnati babu. Duk na 'yan kasuwa ne, a hannun 'yan kasuwa suke, ita haraji ake bata.
Amma ta sa hannun jari.
To wannan misalin yake so ya establishing din cewa kamar yanzu al misali gwamnatin Najeriya ba ta da kamfanin siminti. In ba da ta mallaka, to yanzu duk ta ce fanar.
Sayar, eh.
Ka fuskanta ko? Amma tare da cewa ba ta da kamfanin siminti, amma dukkan naira ɗaya da kamfaninsa na siminti yake samu, to fiye da rabin kuɗin yana abin nan ɗin gwamnatin tarayya. Kaga to in ban da wannan halin shigen na babba da jaka, ai da tuni yanzu kana gani simintin nan zai zama to ordinarily bai fiye kasance 5,000 ba. To saboda haka su waɗanda suke da jan ragaban al'umma, mulki na demokuraɗiyya muke yi, ita kuma yana daga cikin tenet ɗin demokuraɗiyya, kamar inda section 14 yake faɗa cewa the security and welfare of the people shall be the primary purpose of the government. A kula da tsaro, a kula da welfare ɗin al'umma.
Walwala da tsaron. Walwala.
Ka fuskanta ko? Shine abin da ya kamata gwamnati ta abin nan.
Allah ya
To amma idan ka tsaya a welfare ɗin zero, kullum policy ake ka da za a sha wahala. A ɓangaren security har ta kai ta kawo yanzu gwamnan Maiduguri yana magana cewa a cikin gwamnati, a cikin jami'an tsaro, a cikin duk inda kake tunanin za su kawo matsalar tsaro, gyara ga matsalar tsaro, to akwai waɗanda su suke bawa in ta'adda sata amsa su zo su cuta al'umma.
Cewa a cikin 'yan siyasa da sojoji akwai wanda suke ba 'yan ta'adda bayanan sirri.
To bari in gaya maka wani abu. Gwamnatin Buhari har ta gama ta alkawarin za ta gurfanar da mutum at least 400 da suke ɗaukar nauyin Boko Haram. Su suke ba da kuɗi, suke ba da makamai, suke nuna inda za a yi attacking. Gwamnatin Amerika barazana take yi za ta bayyana sponsors ɗin Boko Haram. Ka gane ko? Amma ka tsaya ka duba, ka duba takun ƙarfi, shigen akaza azizun muqtadir, shigen irin kamu na mai tsananin iko inda aka yi wa waɗanda ake zargi su suka ɗauki nauyin zanga-zanga a Najeriya. Amma ba a yi amfani da irin wannan ƙarfin wajen murkushe waɗanda suke ɗaukar nauyin sitirji, suke kawo musu makami, suke ba su logistic, suke ba su intelligent yadda za su cutar da al'umma.
Allah ya kyauta. Eh. To Allah ya kyauta, bari samu lokaci.
Gwamnatin Amerika da take cewa ta san su za ta faɗa ta ki. Gwamnatin Najeriya da take cewa ga su nan a rumbu sun kai mutum 400 da za ta kawo a faɗe su a kotu. Ka gane, an kasa faɗa.
Ko an musu hukunci a ɓoye ne ba mu sani.
To saboda haka ta yaya wannan bakar al'ada za ta fita ta bar al'umma?
To Allah ya kyauta. Allah ya kyauta, barista, muna godiya, Allah mai da kai gida lafiya.
Allah ya mana magani.
Masu sauraro, ku taya ni tunawa dakta zai zo mana da abu guda biyu mako mai kamawa. Yadda za ka bibi kasafin kuɗi da yadda za ka kai ɗan majalisa ƙara da yadda har lamba wayarsa za ka samu ma ka bibiye shi. Batu na ɗaya kenan. Sai batu na biyu, rahoton da ICP ta fitar kan badakala da aka yi ayyuka. Dakta, Allah ya baka ikon zuwa da wannan rahoto.
Amin, amin. Allah ya nuna mana.
Kuma Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, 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 amin.
To bai sauraro, a madadin shi kansa Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, babban darakta a cibiyar ta FIDAC, da kuma shi barista Umar Usman Dan Baitolo mai zaman kansa, muke fata Allah mai da ku gida lafiya.
Assalamu alaikum. Allah ya sada mu da alkhairi.
A madadin, amin ya Allah, a madadin Honorable Ahmad Allah Ahmad Muhammad da kuma Kwamar Bello Basi Fage, Abba Haruna Idris a kowane mako yake tace wannan sauti domin shirya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai da gabatar nake cewa wassalamu alaikum.